Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518. Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 60. Tun da yake bai taɓa jin daɗin da ya ji ba na baccin yau ba. He can't believe wai shi ne da Zara yau a tare, duk da dai ba wani wai abu ne na kirki ba ne suka yi, but ya dai ji mugun daɗi. A hankali yake buɗe hannun shi kuma yake buɗe idanun shi, gani yayi gari yayi haske, ga kuma cibilanken kan cibilankenta a tsaitsaye. Kallon cibilanken nata yayi, ya kuma yi wani irin cute smile, sannan ya tsotsi kaɗan kafin kuma a hankali ya saki ya tashi ya zauna ya kalle ta. Idanuwanta sun yi lulu, ta ci kuka. Binta yayi da kallo yana kuma ƙara having wani irin wicked erection. Dan ji yake ma idan bai yi ba yau finally ya gama creating hanyar shi ba, ba zai iya bacci ba ko sukuni. Sauka ya daga kan gadon a hankali ya wuce bayi kuma haɗa ruwa na wanka, sannan ya fito ya zo gadon. Ɗaukan ta yayi, ya ji kuma jikinta ɗumi. Ta buɗe idanu a firgice tana turo mai baki. Sun baya ma bakin nata. "Good morning, wife, let's bath and pray. Ba mu yi isha'i ba fa." Ɗauke kai ta yi ta kasa ma kallon shi, tana kuma ji tana kuma gani ya mata wanka fes. Suka yi wankan tsarki sannan kuma ya fito da ita. Ya shirya ta tsaf, ya saka mata hijabi. Shi ma ya shirya, sannan kuma suka yi sallah. Sai da suka idar ne sannan kuma ya juyo ya kalle ta. Sake ɗauke kai ta yi tana kuma turo baki. Murmushi ya sake, ya kai hannun shi ya kama kunnuwan shi. Ya turo baki shi ma a shagwaɓe ya ce, "Okay, I'm sorry." But ya ɗan yi shiru kuma sannan ya ce, "But you are my wife now. What do you expect? I was so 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 horny jiyan nan, baby. Yanzu ma idan zaki bani hanya, I will not mind, na gama aiki na." Wani irin juyawa ta yi ta ɓalla mashi harara da kwalakwalan idanuwanta, irin waye ma zai bari ka sake yi ɗin nan. Ɗauke kai yayi ya tashi kuma daga kan darduma, ya cire jallabiyarsa ya yar, sannan ya duko ɗaukanta kuma cak yayi ya sa ta a jikin shi, yana kallon yar t-shirt ɗin shi da ita kuma kaɗai ce a jikinta da ya saka mata ita. Murya can ƙasa ya ce, "Ni kike ma rashin kunya?" Murguɗa mai baki tai, hakan ya sa ya wani tashi ya faɗa gado da riƙe da ita. Ya ce, "Let's do this, baby. I want to make you freaky." Bai wani kuma jira me za ta ce ba. Ya fara don wallahi is so horny. Ya kasa ma manta how the place test. He make sure ma yau ya shige ta tas duk uban damban da suka sha, sannan kuma ya fara rimming nata, ita kuka shi kuka. Sai da aka kira sallah azahar sannan ta samu ya sauka. Shi kan shi mamaki yake yanda kuma baya kawowa da wuri. Deep down kuma abin daɗi ma yayi mai sosai. Toilet ya ɗauke ta suka je mata wanka ya gasa ta sosai. Ajiyan zuciya kawai take saukiya, idanunta sun kumbura sosai. Yanzu shi kenan Tobi ya sadu da ita kenan, inna lillahi. Idan ta ciki fa, me za ta gaya masu granny? Fitowa da ita yayi suka yi sallah, tana kuma daga zaune. Yayi maganar duniya ta ƙi kula shi. Tashi ya canja zanen gadon, babu jini sai dai ruwansu da ya ɓata ya saka sabo da ƙyar dai, sannan ya dawo ya ɗauke ta ya kwantar da ita a hankali. Ya fita ya sauko falo, tea ya haɗa cup biyu, sannan ya ɗauko sachet na paracetamol ya sa a tray ɗin ya hau sama. A hankali yana jin ciwon kai sosai. Shigowa ya kuma ajiye ya ajiye ya ɗauko ta. Fashe mai da kuka ta rungume ta ya shiru ya ma kuma kasa ce mata komai. Shi ma ya san bai kyauta mata ba. To yaya zai yi ne wai? Sai da kuma ya samu ta shiru sannan kuma ya bata tea ɗinta ta sha. Ya bata paracetamol ta sha, sannan kuma ya sa ta a jikin shi, shi ma ya sha maganin. Suka zauna a hakan yana bubbuga mata baya har ta bacci. Kwantar da ita yana kallon wayanta da ke haske.
Lullube ta yi da bargo, sannan kuma ya tashi a hankali. Ganin ta yi baccin, kanshi na ciwo kuma sosai, ya kuma rasa ya ƙarasa ya ɗauki wayan. Ganin Maryam ce yasa ya fice daga ɗakin. Ya zauna akan kujerar nan falon sama, sannan ya yi dialing number ta. Ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, "Haba 'yan mata, ba za a ɗaga wayata ba ne?" Ɗan gyaran murya ya hakan ya sa a kunyace ta ce, "Oh God, Yaya Tobi, good morning." A natse cikin ƙasaita irin ta yaran sarkin nan ya ce, How are you, Maryam?" Cike da jin daɗi ta ce, "I'm fine. Please, where is Zara?" Kamar ba zai yi magana ba sannan ya ce, "Sleeping." Baki Maryam ɗin ta taushe gudun kar ya ji ƙaran dariyar da take yi. Sannan kuma a hankali kamar wanda bai son yin magana ya ce, "Do you have any test this week?" Haɗiye dariyan ta yi ta ce, "No, mun gama all test ɗinmu. Ba mu da any test ɗin this week. Lectures ɗin da muke da shi ma kuma revision ne. Next week kuma kawai za mu fara exam." Gyaɗa mata kai ya ce, "Thank you, Maryam. Please arrange her books. I will send my driver over ya karɓi all her books so that she will read. She is not coming back sai Sunday. Thanks." Ya katse wayan. Wani kalan ihu Maryam ta saki da dariyar mugunta ta ce, "Sunanki sorry Zara. Allah ya kawo babies masu albarka. Amma namiji naki an yi ɗan duniya." Ta shiga dariya, sannan kuma ta tashi ta ɗauki jakanta. Tana haɗa mata littattafanta, test da kuma hand out ɗinta, sannan ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Around 4 wani number ya kira ta, ya ce mata direba ne, ta fita ta bashi ta fita, ta bashi, ta dawo ciki. Duk rigimar da Zara ta yi da Tobi, bai bar ta ta koma school ba. Ita fara ma kallon mugu take masa, kamar zai zare a kanta. Ko bayi zata da ƙyar yake iya fita ya bar ta. Wani azababban so ne yake mata kamar zai zauce. Gashi ko na rana ɗaya ne bai bari ta huta ba. Kullum yaumin sai ya yi abin nan da ita, yana kuma gamawa ya bata magungunan da ya je ya siyo mata da kanshi, sannan kuma ya gasa ta. Ita kanta haushin kanta take ji da zaran ya fara romancing nata, barin ma ya fara taɓa mata cibulanki, kenan ya gama da ita kenan. Sai ya zo kuma ya ce sai ya yi fara kuka ba, sai ta fara kuka ba ta so, shi kuma a lokacin ne baya iya controlling ɗin kanshi, shi ma sai ya saka mata kukan yayi. Gashi kuma yana daɗewa bai kawo da wuri ba, ko don saboda baya cin shuga ne oho, but ita dai kanta ta san her husband na man. Zaune suke su dukansu a bayan mota, direba na jan su. Idanunta har faɗawa ciki suka yi saboda wahalar da ta sha kwana biyun nan a hannun Tobi. Har addu'a take yi su kai school ɗin. Ita dai ta san daga rana irin ta yau ba za ta sake bin shi su koma gidan shi ba. A hankali ta ji ya kama hannunta, ɗago kai ta yi, sai kuma ta turo mai baki. Ɗan murmushi a hankali ya jawo ta jikin shi ya ce, "Come here, little baby." Sa ta yi a jikin shi, ita ma ta yi lamo kamar wata 'yar yarinya. Bakin shi ya kai setin kunnenta saboda kar a ji su. Murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry, Zara. I know I promise ba zan miki komai this morning ba, but na kasa. Zara, idan na ganki ni kawai sai na dinga sha'awanki. Girl, you are sweet. If there is something more than sweet, it's you, Zara. Zara, you are my everything and I promise to be yours forever, okay, wife?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, ya ƙara ƙanƙame ta a jikin shi kuma ya ce, "Idan na yi dropping naki a school, sai na je na gaida su granny. Zan ce musu tun bayan birthday naki na koma sai yau na shigo. Dan ne wishing naki exam success. Yau ɗin nan kuma zan koma, so don't worry, babu wanda zai san you are with me." Ɗago kai ta yi ta kalle shi dai da sauri don abin da ta fi tsoro kenan. Wani irin cute smile ya mata, yana ganin asalin yarintarta, sannan ya ce, "I promise I will say that nobody will know that we have mun kasance tare." Ɗauke kai ta yi da sauri don ya fara ma bata kunya. Don dariya ne ya kamo kanta ya juyo da ita ya ce, "I promise I will not tell anyone yanda kike min ihun daɗi when I'm giving you head ba. Squeezing on my face." Ji ta yi za ta nutse a ƙasa. Bata ma san lokacin da ta kai mai duka ba a ƙirji ba, ta ce, "Stop. Stop is a lie." Dariya sosai ya ganin yana ya sa kuma ta fara mai magana ya ce, "Oh, haka kika ce? Bari ki gama exam ɗin na kama ki. I will make sure I record how you used to scream for me." Sai kuma ya shiga yi mata murya irin nata yana kallon ta. "Yaya Tobi, sweet Yaya Tobi, don't stop.
Taushe kunnuwanta ta yi tana kuma dariya sosai, tana kuma dukan shi irin mara zafin nan. Yana dariya, kana ganin sa kaga mutanen da ke son junansu over. Ganin tana neman fashe mashi da kuka. Yauwa, ganin tana neman fashe mai da kuka ya ce, Okay, sorry to, na daina. Come here." Ya sake jawo ta jikin shi, shiga ta yi a hankali, hannun shi kuma ya tura ta cikin hijabinta. Ya ɗaura a kan cibulankenta, murya can ƙasa ya ce mata, "I will miss this." Ɗan murmushi ta yi ba ɗan murmushi ta yi kamar ba za ta yi magana ba, ta ce, "My cibulanke are not going to miss you. They will rest." Kamar zai yi kuka ya wani kuma matse cibulanken da ya sa ta lumshe idanunta da sauri tare da cizon lips. Hakan ya ce, "This is a sign that they will miss me. Baki ga yanda na sama suka kuma Okay, baki ga yanda na sama suka ƙara girma ba? Kin ga yanda kika yi kyau, kika yi fresh kuwa? I have a very very good even raman nan ma is because you are lazy ne, but bari a gama exam I will train you five course." Sai kun yi haƙuri wallahi. "I will train you five course na yanayin yadda zamantakewar kwanciya." Za ta yi magana ta ga sun yi fakin a gaban hostel ɗinsu. Da sauri ta fita daga jikin nashi, har wani ajiyar zuciya take saukewa. Tana murmushi ta ɗauki jakarta ta goya. Har ta sa hannu za ta buɗe ƙofar sai ta kuma juyowa da sauri. Haɗa ido suka yi kawai, ta ga kuma idanun sun yi jajir kamar ba shi ba suke hira ba. Yanzu nan yana kuma tsokanar ta. Haka nan kuma sai ta ji jikinta ya yi sanyi sosai. A hankali ta matso kusa da shi, ɗan murmushi ta yi, ta kama hannun shi ta riƙe, sai kuma ta hau kan lips ɗin shi ta ce, "What is it?" Shiru ya yi mata ƙuri yana kallon ta. Sosai ta ji ta damu, damuwan kuma da ta ma kasa ɓoye ta. Murya can ƙasa ta ce masa, "You don't want me to go?" Gyaɗa mata kai yayi a hankali. Cupping face nashi ta ce, "It's just 2 weeks exam and we will always talk on phone, okay? Please check up and smile." Murya can ƙasa ya ce, "You don't love me, Zara." Ji ta yi gabanta ya faɗi. A hankali ya ce, "You are happy kin dawo school and you are happy you are leaving me all alone." Da sauri ta girgiza mashi kai. Bakinta yana rawa sosai, ƙirjinta yana bugawa. Ƙoƙarin fito da magana take yi ta ma kasa kawai. Ji ta ta fara sumban nashi kamar shi ma jira yake. Yana maida mata da martani. Allah ya so su motar su tinted ce. Almost 5 minutes suka yi a haka. Shi da kanshi ya saki lips ɗin nata. Yana yi mata smile ya ce, "Go, I love you." A hankali ta ce, "I love you too." Fitowa ya zagayo ya buɗe mata ta fita. A hankali kuma tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta. Gani yadda ta yi ne yasa ya ƙaƙalo murmushi ya ɗaga mata hannu. Dan kamar ya kurma ihu yake ji. Ya gaji da school ɗin nan fa. He just want his wife ma kan shi abeg. Kamar ya hana ta ma exam ɗin nan yake ji. Ya ɗauke ta kawai ya tafi da abinsa. Ita wani ƙasar su je honeymoon ɗinsu. Sai da ya ga ta shiga hostel ɗin sannan ya koma cikin mota da sauri. Don wani zazzaɓi zazzaɓi ma yake ji yana kama sa. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin nasu tana tafiya a hankali don har yanzu bata dawo daidai ba. Barin ma da safen nan da ya yi. Kamar daga sama Maryam ta ganta ta wani irin ihu ne ta yi ta tashi da gudu ta rungume ta, "Oyoyo matar Tobi." Dan murmushi ta ƙaƙalo ta ma kasa ma magana don wani kunya ma Maryam ɗin ta ji tana ji. Ganin haka yasa Maryam ɗin ta ce, "Ni kuma kike kunya Zara? Lallai kin gama amarcin na abinki ma kin manta da ni, ko dan flash ma biki min ba. Shine kuma yanzu kike kuma jin kunya na?" Ta kwashe da dariya ta turo baki. Turo baki Zara ta yi ta ce, "Dalla can." Ta wuce ta je ta zauna, kuma Maryam ɗin ta bi tafiyar tata da kallo ta ce, "Ai yiriri, Allah ya kawo ciki mu zo suna." Zaro idanuwa Zaran ta yi ta kalli Maryam ɗin da ta kuma ɗauke kai kamar ba ita ne ba ta yi maganan nan ba. Ita kuma Zara ɗin ta yi shiru ta ma kasa cewa komai. Maryam ta ce, "Ni dai shirya ki zo mu yi karatu. Dan Allah zan miki dan okay dan Allah zan miki dan na san babu karatun da kika yi a wajen mijinki." Murmushi ta ta sake ɗauke kanta ta canza kaya ta zo suka fara karatun abinsu. Tsawon 2 weeks ta ɗauka tana rubuta final exam. Sannan kuma suka zo ta yi license exam, ta ce kuma ok ta zo ta yi defense, sannan kuma Granny ta bari ta bata lokaci bata bari ta bata lokaci ba.
Suka zo kuma su ne ma kuma suka taya ta aka tattare kayanta tsaf aka komar da ita gida. Ita ma Maryam ta tafi bayan ta mata alƙawarin za ta zo bikinta. Tobi ma dolen shi ya koma Lagos office yana aiki. Granny ta kanta ta kira shi ta ce yarinya ta gama exam, baya ƙara zuwa ya ganta kuma sai biki. Da aka yi fixing date 1st of October. Nan fa shirye-shirye ya kama daga boss houses biki na yaran manya. Zara ko tana shan gyara ba na wasa ba, don wata mata ma aka ɗauko mata ta musamman. Ashe ma all those gyaran nan da Granny ke mata ba gyara ba ne, sai yanzu aka fara. Kullum ta tuna abu ya shiga tsakankaninta da Tobi, sai gabanta ya faɗi, tana addu'a Allah ya sa bata ɗauki ciki ba, don ba ta san yaya ma za ta kalli su Granny ɗin ba. Babu wanda ya san yana ɗauko ta daga makaranta ɗin ya kai ta gidan shi. Birthday ɗinta ne ma kawai shi ma sai da ya nemi izini wajen Granny kuma ya gaya mata a ranar ya mai da ita. Bayan su Rahama sun tafi. Kullum ko da yaushe ne suna a makale da Tobi a waya. Ya yi mata kuka ya fi a ƙirga kan zai zo shi he's missing her, he wants sex, his honey. Wacce kuma ya ce ma sai dai a lallaɓa shi ta bashi haƙuri ta gaya mai ko ya zo Granny ba za ko ya zo ma Granny ba za ta bar shi su fita tare ba. Ba zai ganta ba kuma. Haka suka ta yi, haka ake yi a al'ada Hausa. Ya yi ta jan haushin abin. To masu sauraro, duka ina ga sai kun yi haƙuri, mura ke son kama ni. Duka ina ga nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wani lafiya. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna